To, duk duniya ba inda ƙungiya ko wani mutum shi kaɗai yake iya yaƙar piracy in dai ba gwamnati ta shigo ciki ba. Ko masu yin American film in kaje da masu yin Indian film in kaje, ko su sai gwamnati ta shigo ta taya su yaƙin piracy, sannan suke iya yaƙar piracy a duniya. So mu muna da wannan ƙarancin abu. A ƙarancin da muke da shi shine a gwamnati bata mai da hankali a kanmu ba ta taya mu wannan yaƙin na wannan kama masu yi mana satar fasahar.
Shin kun kai kokenku ga gwamnatin ne hakan bai faru ba?
Mun kai ya fi sau 100. Mun kai, mun ƙara, mun kai, mun ƙara, mun kai, mun ƙara. A ina jin in ban ce miki zai zo na ɗaya ba, ɗan fim mai shirya fina-finai shi zai zo na biyu a gurin biyan haraji a ƙasar nan.
Ta yaya?
Alhamdulillah. Abin da yasa na ce miki haka, daga lokacin da ka ɗauki labarinka ka fara shirye-shiryen yinsa, daga lokacin za ka fara biyan haraji. Za ka tafi kamar mu a Kano, inda cibiyar shirya fina-finan Hausa ta duniya take gaba ɗaya a Kano take, sai ka fara zuwa state government, sai ka je ka biya haraji a Kano State Censor Board. Za ka je ka fara biyan ɗan kuɗi, duk da wannan na farko bai taka kara ya karya ba, ba zai wuce 1,000 ba ko 500 za ka je ka biya a baka permit. Sannan idan za ka fita, idan ka fita ka je kai shooting film ɗin ka gama, sai ka zo sun tace shi. Idan ka zo suka tace shi, sai ka biya kuɗi mai yawan gaske za su tace ma. Sannan daga nan ka ɗauke shi ka kai shi National Censor. In ka kai musu nan, su ma za su tace wannan fim ɗin, shi ma sai ka biya haraji na gaske, sannan za a baka damar ka buga shi a CD ka sake shi.